أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da madaidaita, wani lokaci ma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da madaidaitan matasa mata, inda insha Allahu za mu yi magana akan haƙƙin musulmai akan 'yan uwansu musulmai. Kafin mu fara wannan maudu'i, zan so kowace daga cikinsu ta gabatar da kanta. Zan fara ta hannun dama na, malama, bismillah.
Sunana Hafsat Gido.
To malama Hafsa, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Fatima Zahra Abubakar.
To malama Fatima, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Hajara Muhammad Abubakar.
To malama Hajara, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke. Zan koma ɓangaren left, shi ma mata ne a wurin.
Sunana Bilkisu Kamis.
To malama Bilkisu, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Hafsat Salisu Ahmad.
To malama Hafsat, ke ma muna maraba da ke.
Sunana Khadija Isa Sa'id.
To malama Khadija, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke. Kuma waɗanda kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku, kuma muna yi muku maraba da zuwa tare da fatan alkhairi. Kamar yadda na faɗa a baya, yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine haƙƙin musulmai akan 'yan uwansu musulmai. Kamar yadda kuka sani, Allah ya sa mu mu zama 'yan uwa a tsakanin junanmu ta fuskan addinin musulunci. 'Yan uwantaka na jini daban, kuma 'yan uwantaka na addinin musulunci daban. Almuslimu akhul muslim, kowane musulmi ɗan uwan ɗan uwan shi ne musulmi. Saboda haka sai Allah ya sa mana mu yi mu'amala da junanmu bil ma'ruf, tare da kyautatawa, tare da girmamawa, tare da karramawa. Dalilin haka ne sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu haƙƙoƙi da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye shi akan ɗan uwan shi musulmi. A cikin hadithi ya zo ingantacce, wani riwayan an ce biyar, wani riwayan an ce shida. Duk da cewa ba wai waɗannan su ne keɓantattu haƙƙin musulmai akan 'yan uwansu musulmai ba, amma dai waɗannan musamman sun zo a cikin hadithi, yana da kyau kowane musulmi ya zama ya kiyaye su. Kafin mu karanta hadithin, zan so 'yan uwana su gaggaya mana abin da za su iya tunawa ko kuma abin da suka sani game da wannan hadithin, ko kuma nuktoti masu mahimmanci da annabi ya magana a kai na abin da mutum ya kamata ya kiyaye game da ɗan uwan shi. Akwai wanda za ta iya gaya mana haƙƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi, ko da guda ɗaya ne?
Nasiha.
Masha Allah. Nasiha zuwa ga zuwa ga juna, ya nema ko bai nema ba?
ɗan uwanka Idan ya nemi ka mishi nasiha, to ka mishi, kuma bai nema ba, in ka ga yana abin da bai da kyau, ya kamata a gare ka da ka mishi nasiha.
Masha Allah. Sai me kuma?
Kyautatawa.
Yin sallama tsakaninku.
Yin sallama tsakaninku, ifsha'us salam.
Na'am.
Masha Allah.
Idan ya gayyace ka, ya kamata ka amsa gayyatar da ya maka.
Masha Allah. Idan ya gayyace ka, ka amsa gayyatar da ya maka, musamman in abinci ne ko?
Idan ya rasu, ya kamata ka je mishi jana'iza, ko kuma idan ba shi da lafiya, ya kamata ka ziyarce shi a gadon asibiti.
Masha Allah. Abu guda biyu ta faɗa. Idan ya rasu, ka je mishi jana'iza, ka je ka raka gawan shi, a je a yi sallah, a binne shi tare da kai. Sannan kuma idan bai da lafiya, ka je mishi asibiti, ka kai mishi ziyara, ka gaishe shi. Akwai abin da ba su faɗa ba?
Sai kyautatawa.
Kyautatawa, wannan ma yana ciki, duk da cewa baya cikin wannan hadisin, amma yana daga cikin haƙƙin musulmi.
Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka.
Masha Allah, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Shi ma hadisi ne ingantacce, la yu'minu ahadukum ko
hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Imaninka baya taɓa cika har sai ka so wa ɗan uwanka Kake so ma kanka.
abin da kake so ma kanka.
To alhamdulillah, a taƙaice dai sun faffaɗi abubuwan da ya dace, amma kuma ga yanda ya zo a cikin hadithi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, Haqqul muslimi alal muslim sittun. A cikin wani riwaya kuma guda biyar ne. Aka ce idza da'aka fa ajibhu, idan ya kira ka ka amsa mishi ko idza laqitahu fasallim alaihi, idan kuka haɗu da shi to ka yi mishi sallama. Wa idza stansahaka fansah lahu, idan ya nemi ka yi mishi nasiha to ka yi mishi nasiha. Idza atasa wa hamadallah fasammathu, idan yayi attishawa ko ake cewa idan yayi sneezing ya gode wa Allah to ka sa mishi albarka. Wa idza marida fa'udhu, idan yayi iyadatul marid, idan yayi rashin lafiya to ka yi mishi ziyara. Idza mata fattabi'hu, idan ya rasu so sai ka yi mishi, sai ka yi rakiyan gawan shi. To a nan ne malamai suka yi fashin baki, suka yi bayani mai ɗan tsawo akan kowane gaba. Na farko da aka ce idza da'aka fa ajibhu, idan ya kiraye ka, watakila yana da wani hidima da zai yi a gida, musamman aka ce idan biki ne ko kuma wani abu na farin ciki, to wajibi ne a kanka, a babin wajibci, wajibi ne a kanka ka je mishi, sai dai in kana da wani uzuri babba da ya hana ka zuwa, ko kuma a ce watakila abin da ya kiraye ka da shi din akwai sabon Allah. Amma idan wani abin shi ne na farin ciki ko biki, to wajibi ne ka je mishi. Sai dai idan ba na biki ba ne, na wani abu ne daban, wannan aka ce ba wajibi ba ne. Amma in biki ne wajibi ne kai ma ka je ka ga mutane, ku gaggaisa, ka taya shi farin ciki, ka ci abinci. Mun fahimta? Wannan kuma ba abu ne mai wahala ba ma a wurinmu, mun saba, muna so ma ko musamman mu mata abin da muke so kenan, a je a yi tsitsitsi, a ɗan yi gulmace gulmace.
Ba dai gulmace gulmace ba.
To idan ka je kuma kai gulma, kin ga ya zama wani abu daban, an shiga wani babi. A maimakon ka samu lada, gashi umarnin Annabi Muhammad
samu zunubi.
Sai a ɗan kwaso wani.
A maimakon ka samu lada sai ka samu zunubi. So saboda haka idan an gayyace ka, ka karrama mutum da abin da ya gayyace ka da shi, ka je, amma kuma ka kiyaye dokokin Allah. Idan ka je banda gulma, idan ka je banda ka yi wa mutum gani gani ko kuma wani abu makamancin haka. Aka ce wa idza laqitahu fasallim alaihi, idan ka haɗu da shi ka yi mishi sallama. Ifsha'us salam. Annabi ya ce ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ya ce shin ba zan yi nuni gare ku zuwa wani abin da idan kuka yi shi za ku so junanku ba? Ya ce ifsha'us salam, afshu salama bainakum, ya ce to ku yaɗa sallama, ku watsa sallama a tsakaninku. To sallama shi amfanin shi yana kawo danƙon soyayya ga juna. Idan ka ga ɗan uwanka yana tafiya a hanya, kai murmushi, kai mishi assalamu alaikum, sai ka ga shi ma yana farin ciki ya mayar maka da sallama. Amma kullum za ku wuce ga juna, za ku ga juna, ba wanda zai yi wa wani magana. Assalamu alaikum dai ba wani abu ba, baka tsaya ka yi wani dogon hira, ka yi wani abu ba, very simple magana akan harshe kawai, assalamu alaikum, ya raba ku, ka samu lada, ka sa mishi farin ciki. Kar ka yi mamaki wani yana cikin wani irin yanayi, yana cikin wani irin hali. Dan sallama addu'a ne, addu'a ne, kana roƙon wa mutum peace ya zama yana kan shi. To wani kar ka yi mamakin ɗan wannan addu'an da ka rena kake ganin ba komai ba ne, ta yiwu yana cikin wani irin damuwa, yana cikin wani tashin hankali. Ka gan shi a hanya, ka ce mishi assalamu alaikum, wallahi sai ya iya sauke mishi abubuwa da yawa. Watakila ɗan wannan kalman kawai yake buƙata ka faɗa, ka rage mishi wani tension da wani damuwan da yake kan shi. Malamai da suka yi bayani dai suka ce a wannan gaban yakan iya zama wajibi, yakan iya zama ba wajibi ba. Shi ainihin sallama, ka ce wa mutum assalamu alaikum idan kuka haɗu, ba farilla ba ne, sunna ne. Misali kai kawai ka ga mutum ka buɗi baki ka ce mishi assalamu alaikum, fara sallaman ba farilla ba ne, sunna ne. Amma idan aka yi maka sallama kuma wajibi ne ka amsa, ka mayar. Mun fahimta? Sannan haka idan kuna cikin jama'a, kamar misali kuna zaune ku shidan nan, sai na zo wucewa sai na ce muku assalamu alaikum, to ba wajibinku ba ne dukkanku ku amsa min sallama na. Eh, ba fardu ain ba ne, fardu kifaya ne. Idan wasu suka amsa min to babu laifi, wasu sun ɗauke, wasu sukan ɗauke wasu, in dai a cikin jama'a ne. Idan na ce muku assalamu alaikum da Khadija da Hafsa suka amsa, to ko ku ba ku amsa ba babu laifi, su sun ɗauke muku. Amma idan na ce assalamu alaikum sai dukanku kuka yi shiru, to dukanku za a same ku da zunubin kun ƙi amsa sallama. Amma idan kai kaɗai ne kana wucewa aka yi maka sallama, wajibi ne kai ka amsa wannan sallama. Fara shi ba wajibi ba ne, amma kuma amsa shi wajibi ne.
Wajibi
Sannan in kuna cikin jama'a, in aka yi muku sallama ba lallai dukanku sai kun amsa ba, amma kuma wa zai so a ce aka ce fa idan aka ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikumussalam, kana da lada 10, shi ma yana da lada 10. Idan aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kana da lada 20, shi ma in ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullah yana da lada 20. Idan aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yana da lada 30, kai ma idan ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kana da lada 30. To ko a cikin jama'a muke, ai idan ka ce min assalamu alaikum, ni zan idar ma in kai maka har wa barakatuhu. Ko da mu da yawa ne, saboda me? Saboda a ribaci wannan ladan. Wato shi aikin lada duk inda ka same shi ƙoƙari kake ka ribace shi, ka samu abin da ake nufin ka da shi, ba wai ka zauna ba. So ya fi kyau a ce ko da ku 30 ne, idan aka yi muku sallaman ku amsa dukkan kun, saboda idan shi ɗaya mutum biyu suka amsa muku, ku ba za a kama ku da zunubin ba, amma kuma fa kai da baka amsa ba ba za ka samu ladan ba. So me zai hana ka ka amsa? Ai gara ka amsa kama idan ma shi bai ce wa barakatuhu ba, kai ka kai har wa barakatuhu. So abu na gaba kuma shine idan tansahaka fansah lahu. Idan har ya nemi kai mishi nasiha, watakila yana so ya yi embarking akan wani abu, ko watakila misali ƙawarki ce, wani ya zo yana neman ta da aure, ta tambaye ki nasiha, wance wallahi na kin san wane wane kuwa ya zo gidanmu akan cewa yana so na ko wani abu makamancin haka, yana so ya aure ni, wani shawara zaki bani akan shi? To a nan a matsayinka na musulmai, haƙƙin ɗan uwanka ne ka ba shi shawaran da ya dace, shawaran da babu cutarwa a ciki, shawara kuma na tsakani da Allah. A nan in kin san halin mutumin watakila babu kyau ko kuma bai dace da ita ba, za ki iya tsakaninki da Allah, to a matsayina na musulma, kuma kwatanta wannan hadithi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana haƙoƙin junanmu, ni gaskiya ina ganin wannan mutumin bai dace da ke ba saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Idan kuma kin san abu na alkhairi a kan shi, a'a tsakani da Allah wannan mutumi gaskiya mutumin kirki ne, yana da kyau, eh ba abin da za mu ce sai dai mu yi muku fatan alkhairi ko wani abu makamancin haka. Wataƙila kuma a ce makaranta take so ta je, ke a ganin ki tsakaninki da Ubangiji wannan makarantar akwai munasabar da zai sa ke ba za ki iya zuwa wannan makarantar ba saboda wasu dalilai da kika ga ya saba wa addini ko kuma ya saba wa tarbiyya. Ki ɓoye mata ki ce a'a babu komai, ai za ki iya zuwa, ta zo ta nemi shawara a wurinki, ta zo ta nemi nasiha a wurinki, wance ga abin da nake so in yi, kai ko ma ba makaranta ba ko ma menene, ta zo ta ce miki tana neman nasiha a wurinki, ki mata nasihan abu mai kyau. To haƙƙi ne, haƙƙinta ne a kanki ki gaya mata gaskiya, ki ba ta shawaran da zai amfane ta, ki gaya mata iyake gaskiyan da kika sani, kar ki ɓoye mata, kar ki mata ƙarya, kar kuma ki ba ta shawaran da zai cutar da ita. Mun fahimta? To wannan kuma ko ta nema ko bata nema ba, kamar yadda Hajara ta faɗa, Hafsa ta faɗa, ko ta nemi shawaranki ko bata nemi shawaranki ba, haƙƙi ne a kanki ki ba ta shawara. Ko ma a ce watakila kawai kin ga tana yin abin da bashi da kyau, ko kin ji labarin tana aikata wani abin da bashi da kyau na saɓon Allah ko na wanda ya saɓa wa iyaye ko wanda ya saɓa wa tarbiyya ko wani abu dai makamancin haka, ita bata zo ta tambaye ki ta ce miki ki ba ta shawara ba, to ke haƙƙinki ne a wurin a kanki ki je ki same ta ki ce mata wance a cikin haƙƙin musulunci da kuma haƙƙin zamantakewa da yanda nake son ki, nake miki fatan alkhairi, nake son miki abin da nake so wa kaina, ni ina ganin kaman kaza kazan nan da naji ake magana akai bai dace da ke ba. A matsayin ki na ya musulma mai mutunci, da ma a ce kaza da kaza da kaza da kaza kike yi. Mun fahimta? So wajibi ne akan ki, sai dai kawai ke ki kula da irin sigar da zaki yi magana da shi da uslubi da kuma lafuzzan da zaki amfani da shi. Kar ki je kawai ki ta gaggaya mata maganganu, ki ringa zaginta ko ki ringa kushe ta ko ki ringa aibinta ta. Idan mutum yana yin abin da bashi da kyau kake so ka yi mishi nasiha, ba za ka nuna ƙin shi ko kuma ka aibanta shi ba.
Hasali ma yana da kyau ka fara kawo alkhairan shi, ka dinga faɗan abubuwan da ya faɗa yake yi na alkhairi tukun, sai ka zo ka ɗaura da abin da yake yi da kika ji labari kike so ki mata nasiha akan, sai ki mata nasiha akai da lafuzza masu daɗi da uslubi masu daɗi da kuma nuna mata girmanta da kuma dacewan rashin dacewan abin da take yi. To duk wanda kika, in dai mutum mai hankali ne, kika same shi da irin wannan uslubin, sai kiga ya karɓi abin da kike mishi nasiha a kai. Amma idan kika ce za ki yi zafi, ki nuna ke ustaziya ce, to za ku samu matsala. Allah ya ce wa Annabi: "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Idan da zaka zama mai kaushin magana, baka da tauna magana, to da duk sun watse a kusa da kai. So wajibi ne ki yi wa mutum nasiha, amma kuma me, ki zaɓi irin abubuwan da za ki ringa amfani da shi. Aka ce wa idan atasa wa hamadallah fasammatu. Idan har kuna tare, yana wuri, kuna wuri tare, sai yayi atishawa ko ta yi sneezing ko ta yi atishawa, to wajibi ne a kanka shi sai ya faɗi alhamdulillah, kai kuma sai ka ce mishi me? Yarhamukallah. Ba ya rahmuka, yarhamuk, rahama kake nema mishi, sai ka ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Sai ya sake cewa yahdikumullah wa yuslihu balakum. To wajibinka ne idan mutum kana wuri yayi atishawa, shi sai ya fara cewa alhamdulillah, shi kai sai ka ce yarhamakallah, sannan shi sai ya sake cewa yahdikumullah wa yuslihu balakum. To dolenka ne, haƙƙin shi ne kai mishi haka. Saboda me? Annabi ya ce shi atishawa, Allah yana son atishawa, amma me ake cewa hamma, shi kuma na shedan ne. Shi yasa idan za ka yi hamma ake so ka sa hannunka a bakinka ka rufe. Idan kuma mutum ya yi atishawa kana wurin, shi ya ce alhamdulillah, kai ka ce yarhamakallah, sannan shi ya sake cewa yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ma'anan shi shine, shi ya ce alhamdulillah, mun san ma'anan alhamdulillah godiya ne, godiya ne wasana, godiya ne da yake cike da yabo da kuma godiya ga Allah. Sannan idan ka ce yarhamakallah, kana mishi addu'a ne, Allah ya mishi rahama. Sannan shi kuma sai ya sake cewa yahdikumullah wa yuslihu balakum, Allah ya shiryar da ku sannan kuma ya daidaita muku, ya gyara muku al'amuranku. To idan da wani lokaci nakan ce muna neglecting irin waɗannan abubuwan, muna barin su ne saboda ba mu san ma'anansu ba ko kuma ba mu san darajan girmansu ba, falalansu ba. Yanzu mutum ya yi maka addu'a, mun san dai yanda wani lokaci wasu mutane Allah yake karɓan addu'ansu. Wani yana addu'a kamar yankan wuƙa ne, Allah ya karɓa, mala'iku suna nan kuma sun rubuta shi kenan, an yi registering, an sa maka good. Mun fahimta? So idan baka san wani irin baki ko albarka bakin mutum yake da shi ba, ka samu bonus, ka samu addu'a freely kawai kai atishawan fa yayi maka addu'a, kai ma kuma ka yi mishi addu'a. Shi yasa musulunci yake da daɗi, yake da cika, yake da tumbatsa. Musulunci kaman kusan babu abin da ya bari. Ka yi atishawa dai, mu yi imagining, in yi atishawa, in yi godiya ma Allah, sannan ka nema mun rahma a wurin Ubangiji, sannan kuma nima in yi maka addu'an Allah ya shiryar da kai kuma Allah ya gyara maka al'amuranka. Waye bai da damuwa a cikinmu? Anya Khadija, ko ke baki da damuwa? Ko ke Hajara baki da damuwa? Kowa yana da damuwa ko? To kai imagining a yi maka addu'an Allah ya yaye maka damuwanka, waye ba zai so ba? To amma sai ka ga yau wai mutum kuna zaune, mutum ya yi atishawa, amma kana shiru, shi ma kanshi yana shiru, ba zai ce alhamdulillah din ba. Wani kuma shi ya ce wa kanshi alhamdulillah din ba wanda zai ce mishi yarhamakallah. Ana yi sosai, muna yi sosai. To ya kamata mu gyara. Idan mutum ya yi atishawa, ya yi hamdala, to ka nema mishi rahman nan, shi ma kuma ya maka addu'a, ku yi musharaka addu'an nan, Allah ya amsa mana. Sannan kuma abu na gaba shine wa idza marada, kai mishi ziyara, iyadatul marid. Idan yayi rashin lafiya, to ka kai mishi ziyara, ka je ka same shi, ka gaishe shi, ka yi mishi addu'an Allah ya bashi lafiya, kuma ka nuna mishi wannan ba komai ba ne, insha Allahu Allah ya sa kafara ne.
Duk wannan hadisin idan ka zauna ka yi zurfin tunani a kai, zai nuna maka kyawun ukhuwa na musulunci. Mutum bai da lafiya, in a gida ne, in a asibiti ne, ka je ka tsaya a kan shi, ka yi mishi addu'a, ka ba shi baki. Wani ma za ka ga rashin lafiyan nashi watakila ma yana gab da mutuwa, shi ma da kanshi ya san watakila mutuwa zai yi, amma idan ka je ka ba shi baki, ka yi mishi magana, sai ka ga ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Wani kuma rashin lafiyan nashi ba ma wani rashin lafiyan da zai ɗaga hankali ba ne, amma shi ya san abin da yake ji, sai ka ga ya tada hankali, yana jin wannan. Shi mutum in yana cikin wani irin yanayi na tashin hankali ko wani kunci, magananka da za ka yi sai ka ga yana kashe mishi wutan zafin da yake ji da kuncin da yake ji a cikin ranshi. To idan ka je kuka ɗan yi hira, ka ba shi baki, sai ka ga ya ɗan samu lafiya, ya ɗan yi recovering, ya ɗan samu ƙarfin gwiwa, ya ɗan samu ƙarfin jiki, yana ganin insha Allahu zai samu lafiya. Sai kuma abu na ƙarshe, idza mata fattabi'hu. Idan har ka ji labarin ya rasu, to ka je a yi sallah da shi da kai, a yi mishi addu'a, a je a raka shi makabarta, musamman maza. Dukanmu kowa ƙarshen shi kenan. Ka yi imajinin yau a ce ka rasu, babu wani abokinka na kirki ko kuma wani ɗan uwanka ko wasu a cikin anguwa da za su zo su yi maka addu'a su raka ka. Amma idan muna ɗabbaka wannan, za ki ga baka san mutum ba ma, idan ya ga mutum ya rasu bai san shi ba, amma ɗan uwanka ne a musulunci. Ban san ka baka san ni ba, kawai in ga ana tafiya da kai, ana tafiya da gawanka, in bi gawan in je a yi addu'a, ba a san bakin waye zai karɓu ba kamar yadda na faɗa a baya, amma ka bi gawan ka je ku yi mishi addu'a, ku sa shi a kabari. To duk irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan mu'amala, mu'ashara, sai a cikin addinin musulunci za ka gani. Ka yi imajinin da a ce kawai 'yan uwanki ne ko mamanki da babanki ne kawai za su kai ki makabarta in kika je kika rasu, wanda aka ce mutum 40 in ka samu sallansu kana da riba sosai, ka samu shaida mai kyau, kuma kana yana da kan ana tsammanin maka rahma. To ina ga kuma mutane a ce yawanci ma waɗanda suke wurin watakila ba su taɓa mu'amala da kai ba, ba su san ka ba, su dai kawai kai musulmi ne, sun tashi sun raka gawanka, su je su roƙa maka gafara, su je su roƙa maka rahma, su je su yi addu'a akan kabarinka, sai ka ga Allah ya maka rahma, ya gafarta maka. So irin waɗannan hadisan, hadisi ne da ya kamata mu ringa ɗabbaƙa abun a cikin ayyukanmu. Yanzu muna cikin shagala sosai, duniya abubuwa da yawa sun fiffito, sun ɗauke mana hankalinmu akan kula da 'yan uwanmu, kula da junanmu. Sai ka ga 'yan uwanka fa da kuke kusa ma, kuke da shakuwa na jini, ba ma na addini kaɗai ba, yana cikin damuwa ko kuma ya yi rashin lafiya, ka sani, kana da labari, amma sai ka ga yana maka wuya ka je ka gaishe shi a gida ko ka gaishe shi a asibiti. Wani har sai ka ji ya rasu ma sai ka ce la wallahi ina ta cewa zan je in gaishe ta kuwa, ina ta sa rana, ina ta sa rana. So yana da kyau mu tashi mu dage mu ɗabbaƙa irin waɗannan hadisan. Irin waɗannan hadisan su za su kawo mana mu'ashara mai kyau tsakaninmu, sai ka ga an zauna zama mai daɗi, an ji daɗin mu'amala da juna. Kamar yadda na faɗa a baya, ba wai wannan su kaɗai ba ne, duk da cewa wannan iya abin da annabi ya ambata kenan a cikin hadisin, amma akwai wasu abubuwa kuma da dama da ya kamata mu kula da su a tsakaninmu a matsayinmu na musulmai. Kamar yadda Khadija ta faɗa a farko, take cewa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. To akwai kuma wasu abubuwa da dama da shi ma yana da kyau mu tunasar da junanmu, musamman idan kuka kula da zamantakewanmu na yanzu, yadda ba ma kula da junanmu. So wasu nukta za ku iya sake fitar mana a cikin abin da ya kamata mu kula da shi na haƙƙin 'yan uwanmu, ko da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ne? A zauna da kyautatawa, a ringa wa juna uzuri, a ringa wa juna uzuri ko? Suna da ɗan yawa. A ringa wa juna uzuri, ka kyautata zato akan ka kyautata mishi haka a mu'amala, ka so mishi abin da kake so wa kanka da sauransu.
Uzuri. a gare shi,
Kuma kada ka cuce shi.
Kada ka cutar da shi, ka yi mu'amala da shi tsakaninka da Ubangiji.
Idan za ka mishi magana, kada ka mishi magana mai daɗi, ba mara daɗi.
Masha Allah.
Ka yi mishi magana mai daɗi kuma a ringa yi wa juna addu'a. Yana da mahimmanci sosai idan ka yi wa da nasiha. Idan ka yi wa ɗan uwanka addu'a a bayan bi zahril ghaib, kai ma mala'ika zai yi maka irin addu'an da ka yi mishi. So mu yi reviving irin wayannan abubuwan a tsakaninmu. Lokaci ya ƙare, saboda haka da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.